Da ku a cikin wannan shirin namu na siyasar zamani, wanda Sirrin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk. To a yau dai wannan shirin namu zai tattauna da jarumi ɗan gwagwarmaya, wato Sagir Sarki Kadawa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka introducing kanka da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa sayyidina shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Sagir Sarki Kadawa, wannan aka fi sani da S Kadawa. Na fito tsayin daka don gwagwarmaya ga Honorable Aminu Salisu Kadawa, ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam. Ba don komai ba, saboda duba da irin hange da muka yi da jajircewa da yake akan al'ummar da suke ƙarƙashinsa. To a gaskiya matasa ne masu sa ido akan dukkan lamura na siyasa da addini da sauran gurare. Kuma yana ba da gudunmawa 100% tun daga kan addini da sauran abubuwa da suke gudana a cikin ƙaramar hukumar Garin Malam.
To ranka ya daɗe, waye jarumi ko kuma in ce ciyaman mai capacity a jihar Kano a cikin ciyamomin jihar?
Ke ma ba sai na gaya miki ba, saboda kin je ƙaramar hukumar nan kin gani iya ayyukan da yake a ƙananun hukumomi 44 na jihar Kano. Ina ganin aka sa Garin Malam, Honorable Aminu Salisu Kadawa, ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam, ina ganin ya ba da gudunmawa a cikin 44 na ƙananan hukumomin nan. Ko yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ba da award a ciyamominsa, ina ganin ba wanda ni dai zan ba ce ga sunansa irin na ƙaramar hukumar Garin Malam. Ba don komai ba, jajircewarsa da azamarsa, ba dare ba rana, mutum ne da zai fito miki ƙarfe 8, kai za ka jira shi amma shi zai jira ka don ya ji kokenka. Kin ga wannan ina ganin abu ne na alfahari wanda da ciyamomin guduwa masu ke na baya da aka yi, ka nemi ciyaman ma ka rasa, amma shi neman mutanen ma yake ji kokensu.
Ranka daɗe, kawo abubuwa uku masu amfani da muhimmanci akan Hon Aminu Salisu Kadawa.
Ai ba ma uku ba, zan iya kawo miki 1000 muna zaune a nan.
A taƙaice.
Ba don komai ba, a taƙaice, yau in kika ɗauko menene a rayuwar nan dai tamu ta ɗan adam yake wahala? Abinci. Yau mutum ne da ike in yayi focus ya gane cewar kana cikin issue na wannan abun, in Allah ya so ya yarda zaka ga saƙo har gida. Bai da bambancin ƙabila, tunda akwai Kiristoci, akwai Muslim a yankunan mu, to ya haɗa su jama'u duk nasa ne. Kuma dama haka aka san shugaba, ka yayi bambancin addini, ka haɗa kowa. Ba don komai ba, me Allah ne ya ɗauki wannan amanar ya baka a ayyukansa. Kin ga in kika saka kula da addinin Islam yana ciki, masallatai, hanya. A yanzu haka akwai hanya da ta ɗauka daga Kadawa zuwa bakin gate. In Allah ya yarda ya shigar da ƙorafin ga mai girma gwamna, kuma albarka Annabi da Alƙur'ani mune masa fatan alkhairi da a ƙaddamar wannan aikin. Sannan sai ya da Kwari, hanyar da ta fito daga cikin Garin Malam zuwa ya da Kwari, ita ma wannan ya yi duba a kanta. Akwai ayyuka da yanzu na fara karanta miki banda faɗuwar falwayoyi da yake ƙoƙari ya tashe su, suna da yawa ayyuka.
To ranka daɗe, wane yaƙini kake da shi akan Honorable Barista Aminu Salisu Kadawa?
Yaƙini gaskiya akwai yaƙini kala-kala. Ba don komai ba, in kika ɗauko siyasarsa yanda ta taho, saboda kamar duk ɗan adam ne ka ce in ne wa wane yaƙinin fatan alkhairi ko za san zai gama lafiya. Ba sauran irin shugabanni da aka yi wa al'umma suka shiga wani yanayi ko ga shugabanci. Yanzu ni yanda ike tafiya, na san Allah ya so ya yarda ko bayan ba ma nan, rayuwar Aminu Salisu Kadawa Honorable, insha Allah ina tabbatar miki siyasarsa ba iya ƙaramar hukuma za ta tsaya ba, za ta je inda baya tsammani. Shine yaƙinin da nake masa.
Shin akwai mai tambaya akan ita kanta kujerar Yusuf Umar Datti? Yana cewa shin wanda waɗanne ayyuka ne suke
halattattu
halattattu consultancy ya gudanar a ayyukansa da yake wakilta?
Kamar muka tsallaka ɓangaren majalisa ta tarayya kenan, kin ga abu ne da yake yawan aka ce akwai ƙaramar hukuma, akwai House of Assembly, zaki tafi kuma constituency ɗinki. To in kika yi proving ɗin wayannan kujerorin, akwai aikin da yau in ya tafi high rate na aiki ya fi ƙarfin mai girma chairman, dole kin ga zai forwarding ɗinsa, tunda su al'umma har kullum wanda yake kusa da su sun fi tura masa.
Buƙatunsu ba don komai ba shi suke gani. To haka ya zalika ina ganin akwai ayyuka ingantattu kamar irin manyan gadoji, irin ciyarwa, empowerment da za a ce akwai scholarship. Yau ɗalibi ya ci WAEC ko NECO, za a iya sponsoring ɗinsa. Wannan yana daga sahalewar kujerar constituency mai girma Yusuf Kura kenan. Sannan akwai irin wa'annan suna da dama. In aka fara jero miki su, akwai abubuwa da dama akan kujerar gaskiya.
To ranka ya daɗe, wane yanayi ka shiga, ko kuma in ce kuka shiga, ku magoya bayan membobi, yayin samun kanku a kotu a zaɓen 2023?
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, lokacin da mun shiga yanayi wadda duk ɗan adam Allah yana jarabtarsa da kairi da saɓanin haka. Kuma mun yarda da cewar Allah shi yake yi kuma shi zai yi kuma ya yi mana. Saboda bana manta a wannan lokaci na dawo daga kasuwa ake sanarwa cewar ga yanda halin shari'a ya kaya a kotu. A lokacin muna goyon bayan Honorable Yusuf Umar Datti Kura. Na ji yanayi dai ba ɗan kaɗan ba, ba ma ni kaɗai ba, mutane da dama wanda muke tare. To amma kin san shi Allah baya bacci. Akwai in aka ce wannan maraya ne, shi kin ga Honorable Yusuf Umar Datti Kura marayan Allah ne. Bayan da za a ce ki ci kayan maraya har ya zamana a ce Allah ya baki. Tun a duniya ko Allah ya baka, dole Allah zai yi ikonsa a wannan gurin. Ba a kai ko ina ba sai Allah ya goya wa wa'incan gefen, ya nuna musu cewa lalle lallai Allah fa yana sane da Yusuf. Ƙarshe kuma shi ya mallaka mai kujerar, gashi yana tafi da ayyuka na halas da ya kama ya halatta a kansa ga al'ummar Kura Madobi Garin Malam.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe wani fatan alkhairi kake da shi ga mai girma Honorable Aminu Salisu Kadawa da ma mai girma gwamnan jihar Kano da ma kuma mabiya baki ɗaya?
To, tunda daga ƙasa kika taho, sai mu taho sama. Akwai fatan alkhairi da nake wa mai girma Honorable Aminu Salisu Kada, ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam. Har kullum ne masa fatan alkhairi da addu'a ta gari, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyin al'ummar da suke wannan yanki da yake mulka. Allah Ubangiji ya bashi ikon zage dantse da lura da dukkan wani abubuwa da ya kai kawo. Sannan ne mai fatan alkhairin kujerar da yake kai yau 2027 a ce ya haura fiye da wannan stage. Sannan sai kujerar Honorable Zakariya, House of Assembly na Garin Malam Kura, shi ma har kullum ne masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyi a duk inda yake, Allah ya tsare shi gida da waje. Sannan sai mai moving zuwa kujerar Honorable Yusuf Umar Datti Kura, wato constituency ɗin yankin gaba ɗaya. Mune masa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin a duk inda yake, saboda shi dama mutum ne baya bacci. Tuntuni malamin makaranta ne, ya zage dantse wurin ya game duk wani nauyi na ɗan adam. Allah ya bashi ikon ya sauke. Baka iya wa ɗan adam, sai dai kai abin da kai. Amma me in kai ɗin, Allah Ubangiji zai shiga lamarinka, ya duba ka kuma ya agaje ka, ya zamana ba kuka ake da kai ba, sai dai a san barka. Dan ko ni yanzu me ya kawo haka? San barka ce da jin daɗi abubuwan da suke a waɗannan kujerorin da muka taho, har na ga ya cancanta in zo in ba su gudunmawa ta tun daga kan social media har zuwa wasu gurare da ni kaina ban san inda Allah zai tsaye da ni ba, tunda in kana rayuwa baka san inda zaka je ba. Sai mai gayya mai aiki lamba ɗaya, wani injiniya Abba Kabir Yusuf. Har kullum ina addu'a saboda wannan mutumin da kike gani ɗan baiwa ne a kaf duniya, yana ɗaya daga cikin 'yan baiwa da yau in aka ce kin saka mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi wallahi za ki lissafa mutum 1000 baki sami mai irin baiwarsa ba, saboda kai ne an taɗe ka, an taɗe ka, amma Allah ya ce sai ka yi. Kin ga duk ɗan adam da yake rayuwa a doron duniya, akwai wanda ma sun yi failing gaba ɗaya, rayuwar ta yi condemn, amma ke dai idauci tun daga kan yayin da aka fara siyasarsa har kawo yanzu, yau ga shi ne nasara take a hannunsa. To har ga Allah ne wa Balaraban gwamna namba ɗaya a jihar Kano fatan alkhairi da ƙoƙarin ba shi gudunmawa 2027. Albarka Annabi da Alƙur'ani, yana gida zai zauna kawai sai dai iji an ce al'ummar jihar Kano sun yi ayari wurin zaɓe, ya wuce kujerarsa. Sai a ƙarshen ƙarshe akwai jagora a tafiyar NNPP. Kin san ba zai yi a ce kai wannan ka manta da abin da yake ya jagoranci rayuwarka ba, da abin da yake sila na ganin ka kai wani mataki, kar ka sake ka manta da shi, saboda in ka manta da shi ka yi butulci.
Yawwa, kai suya ka manta da albasa. To kamar jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har kullum har kullum ni dama ɗa ne, tunda na zauna a garin Kwankwaso shekara 3 a Government Secondary School, boarding school. Na san gidan, ina shiga, ni ɗan gida ne, ba za a ce bare ba, tun mahaifinsa Allah ya ji rai. To har ga Allah, jagora duk ɗan adam da ake yau zai kwaikwayi halin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gaskiya mutum ne, saboda ba kowa ne Allah ya yi masa wannan zuciyar ba. To shi yasa in kika duba tafiyar siyasar gaba ɗaya ta NNPP, in kika jero, in dai zaka kwaikwayi halin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, albarka Annabi da Alƙur'ani, ba za ka faɗi ba kuma ba za ka taɓe ba, kuma al'umma ba za su yi kuka da kai ba, saboda mutum ne mai zuciya ɗaya. Yau in ya ce zai maka, zai maka, in ya ce ba zai maka ba, zai maka ba. To a doron duniya kar ka sake ka zama mai baki biyu. To duk wanda zai kwaikwayi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ki ga abu ne da ike tsaya tsayin daka ya yi shi, babu wani tsoro ko shakku. Ke kanki da ke mace, yau in za ki zauna ki project ko ki zauna ki zana rayuwar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ki ga rayuwa yake ingantacciya, rayuwa yake babu yaudara, rayuwa yake ba ke kanki in ki kwaikwayi rayuwa a cikin ƙawayenki, za ki ga kina da wani ingantaccen capacity a ciki. Ina ganin shi ma mune masa fatan alkhairi da addu'ar Allah Ubangiji ya bamu nasara, ya zamana 2027 ya yi ɗare-ɗare akan kujerar president ɗinsa, albarka Annabi da Alƙur'ani. Har kullum har kullum mune masa wannan addu'ar. To a ƙarshe ina yi wa al'ummar jihar Kano da Najeriya da ƙaramar hukumar Garin Malam, ni da na zo na wannan abu ba wai na ƙirƙira ba ne, a'a, na yi bincike ne a ƙananun hukumomi da sauran gurare. Mun yi forecast ɗin gaskiya dukkan shugabannin da Allah Ubangiji ya ba su iko akan kujerarsu. To mune musu addu'a, ba zagi ba cin mutunci, Allah ya ba su ikon sauke nauyi 100%. Har kullum shine ni Sagir Sarki Kadawa ne wa kowa fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku basira ya ninka ta ayyukan da kuke nagari da zaƙulo abubuwan da kuke nagari. Wassalamu alaikum.
Masu kallo da saurare, anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da jarumi ɗan gwagwarmaya, wato Sagir Sarki Kadawa. Ranka ya daɗe, mun gode.